Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. A Najeriya, wasu 'yan fashi da makami sun kashe mutane 12, ciki har da 'yan sanda, a wani hari da suka kai bankuna biyar a garin Ofa da ke jihar Kwara. Za mu ji daga bakin tsohon, wato sabon shugaban ƙasar Saliyo yayin da yake fuskantar ƙalubale daga ɗan takarar da ya kayar da kuma rikicin siyasa a cikin ƙasar. Za mu ga wani rahoto kan irin matsalolin da ke yi wa rayuwar 'yan Zimbabwe masu sana'ar samar da itacen katako barazana. A Najeriya, kimanin 'yan fashi da makami 15 ne suka afkawa garin Ofa na jihar Kwara, inda suka karɓe iko da wani caji ofis da kuma afkawa wasu bankuna biyar a garin. 'Yan fashin dai sun kashe mutane 12, ciki har da 'yan sanda shida, da kuma awon gaba da makudan kuɗaɗe daga bankunan a lokacin da suka kai harin kenan. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza daga Abuja.
Kimanin 'yan fashi 15 ne aka ce sun afkawa garin na Ofa, inda suka karɓi iko da wata hedikwatar ko kuma ofishin 'yan sanda da ke garin, kuma suka afkawa bankuna guda biyar bayan sun tattoshe wasu manyan hanyoyi, inda a cikin wannan aikin na fashi da ya ɗauki kimanin sa'a ɗaya suka kashe kimanin mutane 12, ciki har da 'yan sanda shidda, kuma suka yi awon gaba da makudan kuɗi daga waɗannan bankunan guda biyar. Kuma wannan na zuwa ne sa'o'i bayan da 'yan fashi waɗanda ake ji 'yan fashin shanu ne suka afka al'ummomi daban-daban duk a tsakiyar ta Najeriya, a jihohin Kaduna da Benue, inda can suka kashe kimanin mutane 24. A matsalar tsaro na ci gaba da ta'azzara a jihohi daban-daban na arewacin Najeriya a daidai lokacin da ake ƙoƙarin murƙushe, wato ta yadda ƙara bayan ƙungiyar Boko Haram, wanda kawo yanzu ya kashe mutane kusan 20,000 kuma ya raba kusan miliyoyi daga muhallansu a shiyar arewa maso gabashin ƙasar. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Sabon shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio ya soma aiki. Ya dai sanar da wani kwamitin mika mulki da zai yi aiki tare da tsohuwar gwamnati da kuma mai shigowa. Amma yana fuskantar ƙalubale daga ɗan takarar da ya kayar, sannan ko a ranar ta biyu ta zaɓarsa an samu rikicin siyasa inda aka raunata akalla mutane 12 a garin Kenema na gabashin ƙasar. Ga Alhaji Diori Kulbali da ƙarin bayani.
Ba a dai jima ana shagulgulan murna a birnin Freetown ba yayin da aka sanar da Julius Maada Bio a matsayin sabon shugaban ƙasa. Domin kuwa an yi mummunan tashin hankali a garin Kenema na gabashin ƙasar tsakanin 'yan sanda da magoya bayan jam'iyyar da ke mulki. Hakan ya zo ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan an rantsar da Bio a cikin dare. Sabon shugaban ya kiran da a kwantar da hankali.
There are few problems or challenges, security challenges in Kenema.
Akwai 'yan matsalolin tsaro a Kenema. An kai jerin hare-hare nan da can akan jama'a da kuma shaguna da dai sauransu. Dole a kawo ƙarshen su.
An dai jinkirta ƙidayar ƙuri'un da aka kaɗa a zagaye na biyu na zaɓen bayan wani saɓanin ra'ayi akan yadda za a tattara sakamakon zaɓen. Dan takarar da ya sha kaye, Samura Kamara, ya ce jam'iyyarsa ta APC za ta kalubalanci sakamakon zaɓen a kotu.
An electoral process is a very critical part.
Tsarin zaɓe yana da muhimmanci wajen ƙarfafa dimokuraɗiyya. Bai kamata ba mu yi sako-sako a game da harkar zaɓe. Saboda haka zuwan makotu zai kasance wata dama ga hukumar zaɓe don ta gano kurakuran da aka yi ta kuma koyi darasi.
Sai dai shugaba Bio ya dage kan cewar an yi adalci a zaɓen, tare da yin kira ga 'yan ƙasar da su mai da komai ba komai ba.
The only people who can ascertain that his claims are.
Jami'an hukumar zaɓe ne kawai za su iya tabbatar da ikirarinsa, ba ni ba. A ganina ba shi da wata hujja ta shigar da ƙara.
Ganin irin rarrabuwar kawunan da ƙasar ta Saliyo ke fuskanta a halin yanzu, sabuwar gwamnatin na da jan aiki a gabanta. Ga alama dai murnar Mr. Bio ta hawansa kan karigar mulki za ta zama takaitacciya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Asibitin Birtaniya da ke yi wa tsohon jami'in leƙen asirin Rasha Sergei Skripal magani ya ce yanzu baya cikin wani mawuyacin hali. A watan jiya ne aka sa wa shi da 'yarsa wato Yulia guba a kudancin Ingila. Birtaniya ta zargi Rasha da alhakin kai harin gubar. Ko a jiya ma 'yar tasa ta saki wata sanarwa tana mai cewa tana samun sauƙi a kullum. An sami ƙarin tashin hankali akan iyakar Gaza inda Falisinawa ke zanga-zangar 'yancinsu na dawowa yankin da a yanzu yake ƙarƙashin Isra'ila. Akalla Falisinawa shida aka kashe sannan an jikkata wasu gwammai a ratabin da suke da sojojin Isra'ilar. Isra'ila dai ta ce ta buɗe wuta ne akan mutanen da ke nufi inda sojojinsu suka ja daga. An tashi baran-baran a tattaunawa tsakanin Masar da Sudan da kuma Ethiopia domin warware damuwar da ta taso game da sabuwar madatsar ruwan Ethiopia ta kogin Nilu. Ethiopia ta soma aikin gida madatsar ruwan ta dala biliyan 4 a 2012, duk da damuwar da ake da ita cewa da zarar an kammala ta za ta rage yawan da ke fitowa daga wannan kogi. Masana'antar katako a Zimbabwe na faɗi tashin ganin ta ɗore saboda koma bayan da aka samu aikin gini da kuma tsadar sarrafa kaya. Lamarin ya ƙara yin muni ne saboda masu aikin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a wasu daga cikin dazuzzukan ƙasar na sare bishiyu domin su sami fili na aikinsu. Duka wannan na yin tasiri ne akan wato masu samar da itacen katakon. Ga Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
A yankin gabashin Zimbabwe mai tsaunuka, akwai dazuzzuka da gonaki masu faɗin gaske. A wannan gona mallakin kamfanin Vumba Estate, ana shuka itace domin samar da turaku. Ana kai turakun wata masana'anta inda ake sarrafa su. Ana yin odar su ne musamman ma daga ƙasashen waje kafin ma a sarrafa su. Waɗannan da aka loda cikin wannan babbar motar za a kai su Malawi ne mai maƙwabtaka.
We used to sell quite a lot.
A da muna sayar da turakun zagaye gonaki ga masu noma don riba, amma da harkarsu ta durƙushe sai kasuwar mu ta faɗi. Yanzu muna mai da hankali ne akan turakun da ake amfani da su a harkar lantarki, har ma muna turawa ƙasashen waje.
Yanzu haka dai kamfanin na Vumba Estate yana faɗaɗa ayyukansa domin samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Kamfanin na amfani da ɓawon itacen domin samar da wani jiko da ake amfani da shi a wajen jima. Duk da cewa Zimbabwe na fuskantar koma bayan tattalin arziki, harkar gine-gine na taimakawa masu sana'ar sayar da katako. Sai dai yankin na fuskantar barazana daga masu haƙar ma'adinai a cikin gonaki ba bisa ka'ida ba.
We do have illegal mining activities.
Akwai masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, musamman a kudancin yankin Chimanimani, inda aka gano gwal a kwanan baya. Saboda haka, mutane da dama sun shiga gonaki domin haƙar zinare, amma suna hakan ne ba bisa ƙa'ida ba.
Duk da cewa shugaba Mnangagwa ya yi kira ga masu haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba da su fice daga gonakin, babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka a zahiri. Sai dai ganin cewa zaɓe na karatowa, masu sharhi na hasashen cewa gwamnati ba za ta so a ga tana korar jama'ar da take neman ƙuri'unsu ba.
To a filin wasanni kuma, manajan Manchester City Pep Guardiola ya ce club ɗin ya yi tayin sayan Paul Pogba da Henrikh Mkhitaryan daga Manchester United. Guardiola ya ce wakilin 'yan wasan ya faɗa masa cewa a shirye suke su bar Man U a watan Janairu. Sai dai wakilin 'yan wasan ya shaida BBC cewa bai yi magana da Guardiola ba. Mai horar da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya ce wasu sakarkaru 'yan kalilan ne suka lalata komai ta hanyar kaiwa bas ɗin Manchester City hari a Anfield a ranar Laraba. Wasu cincirin da mutane da suka taru ne suka yi wa bas ɗin wato ruwan kwalabe. 'Yan sanda da hukumar UEFA sun ce suna gudanar da bincike game da lamarin. Afirka ta Kudu ta ɗauki wata lambar zinarin a wasannin Commonwealth yayin da mai wasannin ƙayarta Chad le Clos ya lashe tseren ninkayar na butterfly na mita 50. Sai dai an haramta wa 'yar Najeriya Fatima Yakubu mai wasan ɗaga nauyi daga nuna bajintarta sakamakon kuskuren da ta yi wajen makala lambar da 'yan wasa suke ratayawa a jikinsu. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.